Barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, masallacin mai girma marigayi Sarkin Kofar Zazzau. Ubangiji ta'ala ya gamarsa da gafara, Alhaji Ɗanmu mai sa'a, Ubangiji ta'ala ya gamaransa da gafara. Muna yammacin Alhamis, daren Juma'a, don ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Fawzan Al-Fawzan, wanda a satin da ya gabata mun karkara fasali na huɗu cikin babi na farko cikin babukan da ke cikin littafin, babin da ya magana akan munafunci, nau'o'insu da kuma karkasuwansu da bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Yau za mu tashi fasali na biyar. Malam ya ce bayanin haƙiƙatin kullum min aljahiliya, alfisqu, ad-dalal, ar-ridda, aqsamuha, ahkamuha. Wannan gaba malam zai mana bayanin haƙiƙanin kowane ɗaya daga cikin waɗannan ababen da ya jero su daki-daki. Aljahiliya shine zai mana magana akan jahiliya, menene ita, ya take. In an ce jahiliya, menene haƙiƙanin abin da take nufi? Sannan kuma alfisqo zai mana magana akan fasikanci. In an ce fasikanci, ya haƙiƙanin fasikanci yake? Sifa ce wanda malam zai bayyana mana ita ta yadda duk wanda ya sukuta da ita to sai maza ya fita, dan in ya tabbata a wannan hali to sai ya zama fasikin, musamman musamman in aka kira shi, aka haska mishi, aka nusar da shi akan abin da yake kai fasikanci ne, kuskure ne, kuma ya zaɓi ya zauna a haka. Sannan al-dalal, bata. Malam zai mana magana akan hakikanin bata. In an ce bata, menene hakikaninta? Yaya mutum zai iya zama batacce? Sannan al-riddatu zai mana magana akan ridda, wanda yare ne wanda malaman usulul fiqh, musamman malaman fiqh, suke amfani da ita wurin kalma ce ko matsala ce ko sifa ce ko ɗabi'a da hali wadda ke fitar da mutum daga cikin musulunci, wanda su malaman tauhidi suna kiran wa'innan asbabun riddadin akan nawaqidu la ilaha illallah. Amma su malaman furu'a sai suna amfani da kalmar ridda. Riddan tana da asbab, tana da sabubba da yawan gaske, wanda a cikin littafin da muke karanta ta fiqhu akwai babi guda a cikin ɗaya daga cikin littafin wanda in zo magana a kan shi za mu yi ishara, wanda suka jero asbab ɗin, dalilan da ke sa mutum ya fita cikin musulunci. Wataƙila ma idan akwai dama ma iya ɗauko littafin kacokan makaranta gabar kaɗai a bisa munasiba na wannan matsala ɗin na ridda, sai mu ga wane ne ke ridda, musulmi ne ko ba musulmi ba? Kamar yadda nawaqidu la ilaha illallah ababuwa ne wanda suke warware la ilaha illallah, sai mu ga to wane ne yake yin shirka ya fita cikin musulunci, musulmi ne ko ba musulmi ba? Akwai cece kuce akan wannan matsalar, musamman a tsakanin ahalin sunna da waɗanda ba su ba, akan cewa a ce kaza shirka ne, me yin kaza ya zama shirki. Wasu sai su tafi akan cewa to ba ya kana cewa la ilaha illallah misali, to ai dama shirka tana cikin musulunci ne, ba tana wajen ta ba ne. Shi wanda ke wajen musulunci kafiri ne. Da zarar kayi ɗaya daga cikin wannan ababen sai a ce mutum ya yi shirka, kuma abu ne wanda zai iya fitar da mutum daga cikin musulunci. Mun karanta matsalan a baya, babba da karama da nau'o'insu gaba ɗaya. To haka daddan nan za mu zo mu ɗauko wancan littafin mu karanta daki-daki, dalla-dalla, mu ji abin da malamai suka ambata, musamman musamman malaman fiqh, wanda littafi ce wanda take kowa ya yarda littafi ce wanda ake koyan addini a cikinta. Sannan aka samu za mu ji karkasuwan jahiliya ɗin nan da fesiko da abdalal da duk ababa ɗaya da malam ya kawo a wannan gaba ɗin, da kuma ahkamuha, hukunce-hukuncensu.
Kenan a babu malam zai mana magana akan matsaloli guda huɗu. Kowace matsala tana da rassa guda ɗaya bayan ɗaya guda huɗu. Kenan bayan bayani akan hakikaninta, sannan kuma karkasuwarta, sannan kuma hukuncinta. Idan ya samu dama to zai gina zance su bisa wannan tsari, duba da wannan shimfiɗa ko unwani da malam ya ambata dangane da waɗannan matsaloli. Ta'ala muke roƙo ya dace da mu akan faɗin daidai. Na farko ya ce aljahiliyyatu, shine jahiliya. Jahilci daban, jahiliya daban. In ka ce jahilci, rashin sani, rashin ilimi. Jahiliya kuma wani hali ne game da za mu ji, yanayi ne da mutum ko wani hali ne wanda al'ummar duniya suka samu kansu ciki, musamman musamman Larabawa kafin aiko manzan Allah sallallahu ko kafin zuwan musulunci. Duk da yake cewa kalmar daga jahalu ne, amma aka ce jahiliya sai ta ɗauki wancan matsalar, jahalu kuma sai ɗauki wancan fassarar, rashin ilimi da masaniya akan wata abu, sai a ce ka jahilci kaza, ko a ce wani akan kaza jahili ne, amma ta yi a wani ɓangaren kuma shi ne malami, yana da ilimi a kai. Shi yasa aka ce al'ilmu shine sanin abin da ya koyi maka da bayyanan abin da baka san shi ba, shi ake ce ma al'ilmu. To kaga aka san shi shine jahilci, wani abu ya koyi maka ka kasa gano shi, ya zama baka san shi, baka da masaniya a kansa. Tare cewa ita kuma kalmar har iya yau aljahalu din ba kowace tana ma'anonin tana canzawa daga lokaci bayan lokaci da ce da siyaki na zancen da ta zo. Misali, faɗin sallallahu alaihi wasallam, innakum qaumun tajhaluna, ko sai ce tajhaluna ko. To baya ɗaukar ma'anar jahilci rashin ilimi, rashin sani. A ka san abu kuma ka zo ganganci ke ganganci, an gane? Za ka duk akwai inda ma'anar take canzawa daga wancan zuwa wancan yanayi din. Malam ya ce aljahiliya hiya al-hal allati kanat alaiha al-arab, shine wani hali da yanayi wanda Larabawa suka kasance a cikinta, zama irin na 'yan marna, zama irin na dabbobi a cikin daji, wanda yake da ƙarfi yake da dukiya shine babba, shine mai iko, wanda kuma ba su da ƙarfi masu rauni su ne tattaka. Saboda haka sai ya zama waɗancan manyan suna hawan ƙawara, suna kwamushe da murkushe waɗanda yake ba su da galihu, ba su da katakus. Ba a girmama haƙƙi na ɗan adam na zamantakewa da dama da yake da shi na rayu, ya yi maruri, ya kai ya komo a cikin ƙasan Allah Maɗaukakin sarki. Yanayi ne wanda ke cike da zalunci da alfahari da danniya da wawaso da duk abin da ya kamata ya kama da abin da yake babu kyau a hali na zamantakewa. Ka'idar da musulunci ta zo ta sanya wurin mu'amala da shimfiɗa, ta shimfiɗa wurin mu'amala da cuɗanya tsakanin mutane, la darar wa la dirar, to su ba ta aiki a gurinsu. Kenan za a rayu ne kawai wanda yake da dama ya bi ta kan wanda ya samu dama a kansa, iyakar ta kenan. Amma kar ka cuta wani, kuma kar wani in ya cuce ka ka ce din ka fi ƙarfin za ka yi mishi dramon gayya, ta fi gayya zafi, ba sa lura da wani. Shi yasa ya ce hiyal hal lati kanat alaiha al-arab, ita ce yanayi da hali wanda Laraba suka kasance a kanta qabla al-islam, kafin zuwan musulunci. Saboda haka aka ce jahiliya shine wancan yanayi din kenan, yana ɗaukar ma'anar zaman ne, wani lokaci da Ya zo ma mutane, musamman Larabawa wanda suka zauna tsakanin tafiyar Annabi Isa alaihi salam, ɗauke shi da Allah ya zuwa sama, zuwa aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusan tsokin shekara 500 da motsi ɗin nan. To wannan rayuwa suka yi a cikin rayuwa ta jahiliya. Malam ya ce minal jahal billahi, rayuwa wadda suka yi na jahiltan Allah maɗaukacin sarki, na rashin sanin Allah, ba su san Allah ba kwata-kwata, ba ruwansu da Allah. Wa rusulihi, haka nan sun jahilci manzanninsa, ba su san ko ɗaya a cikin manzannin ba. Saboda me? Saboda an riga an gurɓata addinin da Allah ya aiko manzanninsa da shi, wanda ya dosano tun daga lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, ta hannun ya zo ya gangaro ta hannun Annabi Ismail da ya rayu a Makka musamman. To tafiya ya tafiya, a Bin Luhai ya zo da gumaka, ya juyar da addinin da yake shine addinin daidai a wancan lokacin, sai suka koma rayuwa irin ta dabbobi a cikin daji, suka koma batun gumaka, suka manta da Allah madaukakin sarki, suka yi fakin gefe da shi, ba ruwansu da manzannin da Allah ya aiko wa shari'ar din da kuma sauran tsare-tsare da hukunce-hukunce na addini, suka koma ba su da wani abin da yake jagorantar rayuwarsu. Wal mafaharata bil ansabi, suka koma suna alfahari da nasaba, mu ne wani ɗan gidan wani, mu dangi kaza ne, wal kibru, da girman kai, jin babu wanda ya isa sai su. Saboda mai? Saboda sun kai wani matsayi, sun tumbatsa, suna da dukiya, suna da arziki, sai zan wannan suna da ƙarfin fada ake, ba sa sallama wa maganan wani wanda bai kai su ba. Shi ake ce ma girman kai. Amma an ta shari'a, girman kai shine kin karɓan gaskiya daga wanda kake tunanin kafi shi, da kuma walakanta da tozartar da raina mutane, shi ake ce ma girman kai. Wa tajabbur, da kuma tajabburanci, da kuma abin da Bahaushe ke ce ma kamar hawan yin wa mutane, hawan kawara da tankwara mutane, danniya kawai a taƙaice, da danniya da rashin tausayi akan duk wanda yake mai ƙaramin ƙarfi ko kuma mai rauni. Saboda ka ba saurarawa, kama karya ake gaya ma ‘yan kama karya ne, tajabburanci kama karya ne, za ka bi ta kan kowa. Suka zama wanda ake ce ba marasa tausayi, heartless, wanda in dai maslahansu ne to ba sa jin tausayin kowa. In dai in har za su murkushe shi buƙatar sai biya, wallahi za su murkushe, ba sa tausayawa. Saboda kuma za su sa a yi dole, kana so ko baka so, mulki irin na danniya da karfa-karfa shine a tajabbur. To wannan shine rayuwar da mushrikan Larabawa suka samu kansu kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa rayuwa ce irin da dabbobi a cikin daji, irin rayuwar da suke kenan. Yanzu in ka shiga daji, dabbar da tafi ƙarfi ita take me? Ita ke cin karanta ba babbaka. In ta haɗu da dabbar da bata kai ta ba, to shikenan, haka za ta yi za ta yi mata ta'addanci, ta kashe ta, ta cinye naman ta ko shikenan, ko bata ci mata ba, bata sha mata ba. Haka wildlife ɗin da ake yi, dabbobi suke a cikin daji, shi suke yi. Wa gaira zalika, malam yake cewa da wani wannan. Wannan ma'ana ta jahiliya, malam ya cirato ta ne a cikin littafin na An-Nihaya na Ibn Athir. Malam ya ce nisbatin ilal jahal, aka ce aljahiliya nasba ce jingina wani zuwa ga jahilci. Kenan sai a jingina wannan yanayi din, ko a jingina wannan mutumin ko aikin da ya aikata Zuwa ga abin da ake ce ma aljahal, jahilci. Aljahal ya ce alladhi huwa adamul ilm, wanda shine rashin ilimi. Saboda ka rashin ilimi shine jahilci. Ilimi kuma me? Sanin samuwan ilimi shine me? An kora jahilcin kenan. Shi yasa lokacin da masu jajayen kunnuwa suka zo da ilimin boko, wanda suka je makaranta a ce a je a kori jahilci ko manya a ce yaƙi da jahilci, a koya musu karatu da rubutu. A lokacin za ka ga har wani program ake yaƙi da jahilci, ana koya mutane rubutu a TV ko za ka ga manya ne a zo a rubuta, a haɗa baƙaƙe a karanta, a ce a rubuta. To kaga nan ana koya musu, ana koyar da su ilimin karatu ne da rubutu, sanin yadda ake rubutawa da yadda ake karantawa. Shi ne nan ilimin da ya yaƙi jahilcin rashin sanin yadda ake rubutu da karantawa a wannan ɓangare. To kenan dukkan wata matsala, wata ilimi wadda take da amfani a rayuwar ɗan adam na addini da kuma abin da ya shafi rayuwar shi na duniya zalla, to shi ake ce ma ilimi, ko dai ya zama ilimin addini ko ilimin zamantakewa rayuwa ke. To rashin sanin su, rashin masaniya a kansu shi ake cewa ne jahilci. An gane? Ya ce adamin ittiba'il ilm, ko kuma aka ce jahiliya ga ilimin amma ba a aiki da ilimin. Wannan sai nuna aikin wannan ba komai yake fitowa daga tsohon jikinsa face mai face rashin aiki da ilimi. Sai zama a aikace to ba shi da bambanci da jahili. A aikace ba shi da bambanci da wanda bai tafiya a bisa wani tsari na shari'a, ko ya santa ko bai santa ba. To sai zama shi wannan da ya san tsarin shari'an amma bai aiki da ita ba, sai zam da wanda yake tafiya ya rayu a lokacin da bai san shari'a ba ko ba shari'a tare da su sun yi daidai. Shi yasa shi ma sai a ɗauke shi sai a musu kuɗin goro saboda bai bin ilimin. Shi yasa malamai suke cewa ba komai ake ce ma ilimi ba, shine aiki. In ba manta ba, Imam al-Ghazali ne ko yana cewa idan mutum ya karatu ba aiki ba a ce mishi mai ilimi, sai a ce mishi makaranci. Shi yasa shi a wurin shi na da bambanci tsakanin makaranci da mai ilimi. Mai ilimi shine wanda ya karanta ya aiki da shi. Makaranci shine kuma wanda ya karatun tsaba amma ba karatun a cikin aikinsa. To yana bambancewa tsakani, kuma wannan bambancewa bambancewa ne na gaskiya. Ba mal ilmu illa al-amal, ba komai ne ilimi ba sai aiki. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da makaranta. Ya ce kala Shekul Islam Ibn Taimiyya, bijimin malamin nan Shekul Islam Ibn Taimiyya Ahmad bin Abdul Halim yana cewa fa inna man lam ya'lam al-haq, ya ce lallai ku sani duk wanda ya zan bai san gaskiya ba, fa huwa jahilun, wannan jahili ne. An gane? Jahalan basitan. An gane? Wannan rashin sanin wannan gaskiyar da bai yi ba, to wannan jahilci ne. Wayan jahilci ne wanda ke ba mai zurfi ba cancan, saboda ana sa ran in ya matsa gaba zai san me zai santa, kuma in ya santa ana sa ran zai aiki da shi. Saboda haka shi yanzu abin da yake buƙata a sanar da shi, in an sanar da shi ya sani shi kenan. An gane? Ya ce fa ita kada khilafu, idan mutum ya kudurta sabanin haka, bai san gaskiya ba, sai zo kuma ya sabu zarce. Mun gane sabu zarce ko? Ya kaza bai da masaniya, bai da ilimi a kai. Na? Sai ya ce ina ganin kaza. Ya hukuncin kaza bai sani ba, sai ya ce ban sani ba. Kaga ana matsa gaba zai je nema, kaga sai sani, kaga shine wannan jahalan basitan din ke. To amma ya san bai sani ba, Amma sai ce ina ganin kaza ne. Malam ya ce ko jahilin murakkab, wannan jahili ne murakkabi, rabkanan ne gafalalle wanda bai san ma shi jahilin ba ne, yana buƙata a faɗakar da shi. An gane, shi wancan ya san bai sani ba, abin da yake buƙata shine a sanar da shi, kuma an sanar da shi zai karɓa, zai nemi sanin. Amma shi wannan bai sani ba, amma kuma yana ganin ya sani.
Bai san bai sanin ba.
Bai sani ba amma yana ganin ya sani, ai shine bai san bai sanin ba. Bai sani ba amma yana ganin ya sani. Ko kuma an muka ɗauki ɗaya gabar, bai sani ba kuma bai san bai sani ba, kaga yana tunanin ya sani ke. Kaga wanda zai rinka aiki da mulan kake. Shi yasa malamai suka ce la adari nisfu ilmin, ban sani ba rabin ilimi. Me yasa? Wannan shine za ta share maka hanya ka je ka nema. Da zarar ka san baka sani ba, to ba abin da ya rage maka sai me? Sai ka yunkura ka nema sanin. Kana kuma nema sai ka samu. Amma za ka ga wanda ba ruwansu da ilimi da inda ake karatu kwata-kwata, to amma aka zo magana akan ilimi, su ne masu yanke hukunci, suna da bakin magana a kai, musamman abin da ya shafi ilimin addini. Ilimin boko ba a mata wannan hawan kawar ko an sallah, amma shi kai wannan abu ya rayu ne ya ga ana yi kaza, shi kenan da molan kai sai gari na ganin ya kamata kaza. Bayan kala khilaf al-haqq aliman bil haqq, malam ya ce idan mutum ya faɗi sabanin gaskiya a daidai lokacin da kuma ya san gaskiya, aw ghayr alimin, ko kuma a'a ya faɗi sabanin gaskiya a daidai lokacin da yake bai san gaskiyan ba, bai da masaniya da gaskiyan ba, huwa jahilin aidan, ya ce duka ɗaya, shi ma ana ce mishi jahili. To shi yasa zaka ga malami wanda ake kallon shi malami ne amma jahili ne a wata matsala, a wata gaba. Saboda me? Saboda maganar da yayi a wurin ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilci. Saboda babu qala Allah, babu qala Rasul a ciki, babu wani nassi da ya dogara da shi sai molanka. To duk wanda zai maka magana amma hanga, duk wanda zai maka magana a bigire na addini, babu qala Allah, babu qala Rasul da zai daura magana da shi, to wannan zance din kuma ba mazancen sabai, molanka ne wanda in ka auna ka ɗauka ka auna ta saba ma shari'a. To wannan tsantsagwaran tsaban jahilci, dan babu ilimi tare da ita. Al'ilmu ma qala fihi haddasa, ko duk abin da ke sabanin haka wasan shi din ne. So ka shi yafi sauƙi in ka ji malamai suna ma malamai raddi, to ka saurare su kawai, su suka san gabar da suka kama suke ce mishi wani jahili ne da sauran. An gane? Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, ya dace da mu akan daidai. Malam ya ce fa in ta bayyana zalika, idan haka ta bayyana maka, ka gane wannan bambance-bambancen nau'o'in jahil, ka gane menene jahilci, yanayi ne da lokaci da zamani wanda mutane suka rayu kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwa musulunci, suna masu jahiltan Ubangiji da shari'o'in addini da alfahari da dangantaka da girman kai da kama karya. To za ka fahimci cewa da kuma wannan tafsiri da malam ya yi a nan, rashin ilimi da rashin bin ilimin, to za ka fahimci cewa fannasu qabla bi isatir rasul sallallahu alaihi wasallam a gaban farko, to za ka samu cewa, za ka fahimci cewa kenan ashe mutane da suka rayu kafin aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kanu fi jahiliya, sun kasance a cikin jahiliya. To jahiliya ne mansubatin ilal jahal, wanda aka jingina ta zuwa ga mai, zuwa ga jahilci. Wani irin jahiliya? Jahiliya na jahiltar mai shari'a, dan su sun rayu ne ba akan shari'a ba, suna rayuwa ne akan me? Akan wani tsare-tsare da tunani, rayuwa ne fauda.
wadda babu wani abin da ke mata saiti, babu wani shari'a ko nassi daga Ubangiji ta'ala wanda yake tsara da saita musu rayuwarsu, wanda da shi ne suke kafa hujja su gudanar da duk abin da suke gudanarwa a wannan lokaci din. Ya ce fa inna ma kanu alaihi min al-aqwal, da duk abin da suka kasance a kan shi na zantuttuka wal amal da ayyuka, inna ma ahdathahu lahum jahil, babu abin da ya kirkira musu wannan face ne face jahilci. Me yasa? Saboda babu shari'a ba ne, ba nassi ba ne daga Allah ko daga wurin manzon da Allah ya aiko suka riƙa suke aiki da shi. Kenan dukkan wani abin da mutum zai faɗa ya saba ma nassin shari'a, imma alqur'ani ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wane ne, dukkan wani abin da mutum zai aikata da ya saba ma nassin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ko qur'ani a sahun farko, ko wane ne zai aikata wannan aikin, to kakka raba ɗaya biyu, kakka raba ɗaya biyu. Wannan a daidai lokacin shi jahili ne. Me yasa? Saboda ba shari'a ya dogara da shi ba, yana kan shari'a ba ne, yana kan jahilci ne. Me jahilci? Shine adabal ilmi. Menene ilmi? Qala Allahu qala rasul. Menene ilmi? Shine shari'a. An gane, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya Annabi sallam akai. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ce mai fattabi. To kaga idan ka kauce ma tsarin shari'a, Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fasarar magabata, ka zo kai ne ba daga kai molanka, sai a ce wannan al'amari ne wanda yake jahilci. Fa in kanu alaihi min al-aqwal, fa inna ma kanu alaihi min al-aqwal wa ma inna ma ahdathu lahum jahil. Wannan jahilcin su da nassi ko jahilcin su da shari'a ko kuma kin aiki da shi, ko da ko ya sani sai ya zo ya faɗa aka yi aikata akasin haka ko ya faɗa akasin haka, to kawai aikin da ya aikata da abin da ya faɗa tun da ya saba ma nasi, ko da ya san ya saba, to wannan aiki na suwa ne? Na suwa ne? Na jahilai ne. To yanzu yana faɗa maka shi menene? Shi jahili ne. Me yasa? Saboda sifa ce. Ko da koyin shi, ko da in yana numfashi karatu ke wuta ya kanta kenan ko. To amma in ya tashi magana sai ya faɗi akasin ilimin, ya faɗi akasin gaskiya. In ya tashi aiki sai ya saba ma gaskiya. To shi kenan daga nan wannan gabar shi a wannan aikin jahili ne. In ya tashi daga nan ya koma ya fi abin da yake daidai, to sai ya zama yana da, sai ya koma mai ilimi, amma a wancan jahili ne. Kaga kenan idan kana da saiti, kana da mas, kana da arithmetic, zancen kowane mutum, zancen da ba ƙur'ani ba, zancen da ba hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, maganar sahabbai ba wanda suka fassara maka hadisi, to kowane zance zancen shi hanjin jimina ne. Kowane mai zance zancen shi hanjin jimina ne. Kowane mai aiki shi ma ka ɗauke shi hanjin jimina ne. Ba za ka rufe ido ka ce duka zuba a tukunya ba, a'a, za ka zo ka duba da kyau, ka zare, ka raba, ka cire, ka tace wanda zai ciwu shine sai a dafa, wanda ba zai ciwu ba ka watsar da shi, shikenan ka huta. Amma in kai musu haka to ka shiga rudu, ka shiga mu. Shi yasa za ka ga su ahlus sunna suna da rariya wanda suke tace ilimi da shi, suke tace maganganu. Menene rariyan? Mizanin shar'i, ma'auni na shari'a menene? Alkitabu wa sunna. Kullum a irin wannan munasiba magabatan ce muna kafa hujja da zantuttukansu. A saman farko Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul. Kaga nan baka da gefe, zancen Allah, zancen manzon Allah, in har ya tabbata zancen manzon Allah ne, ba ƙarya aka kirkira aka jingina mishi ba. Saboda me? Saboda Allah bai yi alƙawarin kare hadisin annabi ba, amma ya alƙawarin kare alƙur'ani. Ko kana karatu wallahi, ko wasali ka canza, ko kai nisa, sai ka fahimci ka canza.
Ba za ka ji natsuwa ba. Na gaya maka, balle kuma kana karatun a gaban alarmomi, kana canza harar wasali kai ko makharij mafita. Idan za ka faɗi ha'un, ka faɗe shi a sama, sai ce maka koma da shi inda yake. Ko? To Allah ya ƙaurin kare Qur'ani. To shi hadisin annabi ba, Allah bai alƙawarin kare shi, za a kirkira ƙarya a jingina ma annabi. Shi yasa wani yake cewa sun ta kirkirar hadisin ƙarya dan su ba malaman su kariya. Bayan annabi yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya kirkira ƙarya, annabi bai ce ba ka ce ya ci. To manzo Allah ce ka riki mazaunin ka a wuta, yanki tikitin ka tun kafin ka tafi lahira, sai dai in ka tuba. Shi yasa zaka ga sabon annabi suna taka tsantsan hatta wurin ruwaya. Shi yasa malamai suke cewa bai halasta ba ruwaya da ma'ana. Ruwaya da ma'ana shine ka amfani da wani kalma mutaradifat, ba sabanin haƙiƙanin kalmar da manzon Allah ya amfani da shi, sai ka ruwaito da wannan. An gane da kyau. Kamar wurin umma ka ce annas, bayan shi umma ya ce annas, ba su ɗin ba ne. An gane? Inna ummati ka ce innan nasa, ba duk ɗaya ba ne. Ko? To haramun ne kai wannan ruwan, bai halasta ba. Sai da kalmar da annabi ya faɗa, ba ka canza mishi, balle kuma to kai sabu zance ka faɗa abin da bai faɗa ba. To kaga kai tsaye idan aka yi magana, to abin da suke fara kawowa sai su auna da Qur'ani, su auna da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Dan Allah ya ce wa wallahu wa wa rasul, su kadai ake ma biya irin na makawa dan jagora. Sai ce ulul amri minkum, su ko malamai da waɗanda suke kama da su ba a musu biya irin na makawa da jagora. Mu da ido ake karara kaga ina suka ja ka. Idan ka ga wurin tsira ne ka bi, saboda za su yi kuskure ai. Su ba ma'asumai ba ne, in sun kuskure sai ka dawo. Girman su darajar su na nan, sai kai musu addu'a Allah ya fi musu, ya kanta gidan ka huta. Amma in ka bi saka bata bayan ka san kuskure ne, a kore a sha da kare ka zama zakara, ka ciki tsakuwa, ka san tsakuwa ne ka haɗiye. To shikenan in sun taru sai su fashe maka a ciki. Ka gan appendix ya fashe, ai kaga mutum sai lahira ko. Hausa na yi. An gane? In ka bi wani akan bata ka sani, to kai ka san inda za ka koma yi. Dan tsiniwa za a yi tsakanin wanda suka bi da wanda aka bi su akan bata a ranar gobe kiyama, kuma ina a cikin wuta. Qur'ani ya tabbatar. Wannan za su ce wayannan su ne suka batar da mu, ya Allah ka ninka musu ninki biyu na azaba. Da za mu bata da za mu batarwa. Duk su gama, duk wata al'umma ta zo, na farko in ta shigo, na biyu ta zo sai ta tsine mata. Duk a gaba sai turo, ai ba mu tsakanin mu da ku. Mu masu tarayya, su masu tarayya ne da su a cikin azaban Ubangiji. To kaga biyayya akan bata kuskure ne. In malamin ka ya kuskure ko wane ne shi, to ka kaddar ka kawai ma ka gaya mu shi ba annabi ba ne, zai yi kuskure. To kuma kuskuren shi baya saukar da darajar shi a wurinka, baya saukar da darajar shi, baya saukar da kimar shi, baya saukar da kasancewar shi malami ne. Dan ka gano kuskuren shi ɗaya, baya haka. Saboda haka yanzu sai ka ije wannan kuskuren, sai ka ɗauki sauran daidan sai ka ci gaba. Amma in ka ce dole sai ka rufe, to ka rufe abin da ake ce ma mene? Gwalando. Ita kuma gwalando in ka rufe ta, ka san ciwo ne, ka zo ka rufe, ka sa kyalle ka lulluɓe, ana nan kansa zai shiga. In kansa ya shiga me zai faru? Wallahi sai a yanke kafa. In kuma an yanke ta, na rantse maka da Allah sai ta rabu da jikin duka. To sai ka tashi aiki. Saboda haka shi yasa su suke da ma'auni, duk in an faɗa sai su auna, ya dace da Qur'ani da hadisi, bai dace ba sai su aje, in ya dace shi kenan sai su yanke da shi. Saboda haka kuskure ne ka ce za ka rufe idonka gaba ɗaya kamar yadda wasu kai. A'a, Allah ya sa mu dace. Shi yasa suke da wannan rariya. Saboda haka kenan duk abin da ya saba to sai ka tashi ka ɗauki wanda yake da goyon bayan nasi, wanda kuma sun yi kuskure ka aje shi. Mu koma kan maganar sabon magabatan cin Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad da sauransu, cewa suka yi aka ce mun ce ya saba da Qur'ani, ya ce ku ruri da maganar mu a garu ku ɗauki Qur'ani. In aka ce mun ce ya saba da maganar Annabi, kuka bincika kuka ya saba da hadisi, ya ce ku suka ce ku ɗauki maganar mu ku wurgi da shi, Ku kama maganar annabi. Idan aka ce mun ce sabon annabi sun ce, kuka ga maganar mu ya saba mana sahabbai, sai ka ce ku jiccibi maganar mu, ku watsi da shi, ku ɗauki maganar sahabbai. Ya ce amma aka ce tabi'an sun ce, tabi'ai sun ce, to suka ce, sai suka ce fahum rijalun wa nahnu rijal, su mazaje ne mu mazaje ne, kenan ku auna maganar mu da nasu, wa ya fi ƙarfin hujja, kawai sai ku ɗauka. Amma wa'incan ba sallamawa ake yi. Me yasa suka ce sahabbai? Saboda dukkan in sun ittifaki sahabbai dukkan su adalai ne, amma waɗanda ba su ba a'a. Shi yasa Malik Allah ya mishi rahama yana karantarwa masallacin Annabi, yana jingina da dilka yana karantarwa, ya ce babu ɗaya daga cikinmu, yana nufin su malaman zamanin, su Malik da malamin shi, su Imamu Shafi'i ɗalibin shi, su Imamu Ahmad da dukkan wanda suka yi rayu a wannan zamanin. Ya ce face a cikinmu, face akwai abin da ake karɓa na zancen shi, akwai abin da ake maida mai da kayan shi. Sai ya ce su wasa yi wa haɗin kabar, sai banda mai wancan kabarin sai nuna yatsan shi zuwa kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk wanda ka sani wanda ba annabi ba ana karɓar zancen shi ana maida mai. Shi yasa suke da wani sayan magana, malamai suka ce idan da Imam Malik ya rayu sama da yadda ya rayu, ya ce da mawaɗa ma za ka neme ta ka rasa. Suka ce saboda lokacin da ake malamai suke ƙara ilimi, shi Imam Malik ya tsaya tacewa yake. Shi yasa sai ka samu ruwayan Muwaɗɗa sama da kusan guda 60 da wani abu, kusan guda 70. Shi yasa in aka karanta wani littafi ya reference da hadisin yana cikin Muwaɗɗa, shi ya fi sauƙi ka tara Muwaɗɗa 10 baka samu hadisin a ciki ba. Saboda tayiwa hadisin Muwaɗɗa Malik ya tace ta a lokacin da ya zo karo karatu karo na gaba. Littafin da ya dinga karantar da ita ɗalibanta ana shifta kenan suna rubutawa, saboda ka dace da ɗaliban da suka zauna da lokacin da aka yi ruwayan irin kwafin su zaka samu. To kaga in muka fahimci haka, to kaga sai mu yi takatsantsan kenan. Saboda haka kenan idan malamai suka yi magana, in masu ilimi suka yi magana, ya zama ya dace da nassi, shi kenan sai ya karɓa, in ya saba wa nassi sai ya ije. Saboda haka shi yasa muka ce duka zantuttukan mutane kowane ne hanjin jimina ne, akwai na ci akwai na zubarwa, saboda za su iya yin kuskure. Allah ya samu dace. Bala yake cewa wa kadhalika, haka nan al'amari yake, kullu ma yukhalifu ma ja'a bihi rasul, dukkan wani abin da ya saba ma abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, min yahudiyatin, na yahudanci, wani aqida, wani tsarin rayuwa wanda yake ba yahude ko ba yahudiya, aqida na yahudanci da tsarin rayuwa na yahudanci. In na ce aqida, abin da ya shafi ɓangaren addini kenan ko kila ka iya kwafowa a gurin su ko ka kawo shi cikin musulunci, to ai ya saba tsarin musulunci, ba annabi ya zo da shi ba. Manzo Allah ya ce khaliful Yahuda wan nasara, ku saba ma Yahuda da nasara ko haka annabi ya faɗa. Saboda ka ba a koyi da su, ba a kwafo wani abu daga cikin yahudanci ka kawo shi musulunci ka ce kuma ya kamata ku yi tunda ai yana da kyau. Haka nan abin da nasara suke yi a addininsu, ba ka ɗibowa ka kawo musulunci wanda ba musulunci ne ya tabbatar da shi ba. Idan ba ƙur'ani ne ya tabbatar da abin da ke cikin attauran ba, ko tsarin addininsu a wancan lokaci kafin su gurɓata shi, ko nasarancin ba, to kai ba za ka ɗauko yanzu ka ce kai ma za ka yi ba. Shi yasa akwai abin mamaki da tausayi ka ga mutum yana da awon musulmi da cross a wuyan shi, kuma wai yana ganin shi kuma nan wai ɗan gidan gaba ne, wai ɗan gidan gaba ne, ɗan gidan gaba. Ka gan shi kuma a coci. Me haɗa ka da coci? Kana musulmi. A je ana waƙa ana rawa, a cakuɗa ruwa da kwata, wai ana solidarity, reconciling kenan, reconciliation. Waddu law tudhinu fayudhinu. Ai musulunci sak ne, ba ta haɗuwa da kowane irin tsari na wani addini, ba ta haɗuwa.
Ɗabi'u da al'adun musulunci sak ne, ba sa haɗuwa da wasu ɗabi'u da wasu al'adu na wasu musulunci, na wasu addini kai, ba sa haɗuwa. In musulunci musulunci kawai, in ba musulunci ba ba musulunci ba, ba ka haɗa su. Allah ya shirya da mu. Ya ce fa huwa jahiliyatin, dukkan abin da ya saba ma tsarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na yahudanci ko nasaraniyanci, malam ya ce fa huwa jahiliyatin, wannan jahiliya ce, dan aiki ne wanda ya saba ma shari'a. Duk ko aikin da ya saba ma shari'a shine jahiliya din, saboda babu qala Allahu qala Rasul a ciki. Wallahi ko da kai ƙoƙarin kirkiro mata dalili, ka zo ka jingina ka gwama, matuƙar baka da wanda ya gabace ka a kai, to sunan maganan ka rudu, sunan matsayin sunan maganan ka jahilci, sunan matsayin ka jahilci. Dukkan wani abu da kake so ka tabbatar, ba abin da kake faɗi sai ne sai tsantsagwaran tsaban jahilci, saboda ba shari'a ba, saboda ta saba ma tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Za ka ɗauka kenan dukkan wani abin da ake cewa bid'a wanda ya saba ma tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren abin da shafi aqida da ɓangaren abin da shafi ibada, ana samun bid'a aqida, wanda bid'a aqida ita ce wanda ake ce mata shirka. An gane? Bid'a ibada ita ce ake ce mata bid'a dai amaliyan kenan, wancan bid'a itiqadi. To dukkan wata aqida wanda ta saba ma aqidar musulunci wanda manzo Allah ya zo da shi, dukkan wani aiki da za ka yi da sunan ibada wanda ta saba da abin da Annabi ya zo da shi, to wannan ana ce mishi jahiliya. Ya ce wa tilka kanat jahiliyatul amma. To irin wancan bayanin da malam yi, irin wannan tsare-tsare da matakai da ya mana bayani, sifofin nan, kanat jahiliyatul amma. To wancan tsarin rayuwa da mutane suka rayu akai kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a bisa ayyuka wanda yake ba bisa nasoshi da wani shari'a daga Allah madaukakin sarki ba, to wannan ita ce jahiliya amma wanda take ta gaba ɗaya, wanda babu wani haske a duniya a lokacin. Mutane ana cikin dundun, suna rayuwarsu akan duhu, tsabar duhu 100%. Ita ce jahiliyatul amma. Wa amma ba'da mab'athar Rasul sallallahu alaihi wasallam, to amma bayan aiko farin jakada, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, ya zo da hasken musulunci da hasken shari'a, kada ya kunu fi masrafi, kada ya kunu fi misrun duna misr. To hakika jahiliya tana kasancewa a wani gari ko wata birni sabanin wata birni ko wata gari. Ta iya kasancewa a wani ƙauye sabanin wani ƙauye, tana iya kasancewa a wani lungu sabanin wata lungu. To kenan jahiliya ana samun ta a yanzu, amma ba amma ba khasa. Yanzu in ka je ƙauyen da yake ba da awa bai shiga ba, kaga za ka same su tsantsan suna kan mene? Jahilci. To kaga nan akwai jahiliya khasa kenan. An gane? To yanzu a cikin gari ma akwai jahiliya. Idan girman Allah inda ka je kaga an kafa ganga ana kiɗa ana rawa, yanzu menene a wurin? Menene? Jahiliya. An gane? Duk inda ka je ana kaga ana wani aiki wanda ya saba ma karantarwar, ya saba ma tsarin addini, sunan shi ne jahiliya. Na fata an gane. To kaga ana iya samun ta har a cikin gari, har a cikin birni, amma ba ama ba. A cikin birnin dan akwai wani gefen da ba za ka same ta ba ko? Yace kama fi darul kufri, kama hiya fi darul kufri, ko kamar yadda za ka same shi a asgarin da ake ce ma kama hiya fi darul kufar, kamar yadda za ka same ta a garuruwan kafirai. Allah ya tsare mu. Yanzu misali in ka je garin kafirai, yanzu ina ne tsantsagwaran arna a duniya? Gabaci da yammaci akwai sauƙi, An ka je kudancin duniya da arewacin duniya, to nan ne matsalar take. Musulunci ya nausa har ƙarƙin gabas, kuma ya kutsa har yamma, ya shiga tsakiyar Turai. Yanzu ma babu addinin da yake saurin yaɗuwa, ba abin da ake saurin karɓa a Turai kamar musulunci. To kaga a nan da nan din zamanin sai na Ali bin Abi Talib a matsayin shi na halifa, sai da ya aiki da kwafin Alkur'ani har zuwa China. Kaga ita ce ƙasa ta ƙarshen gabas, ta gabas, ita ce ƙarshen ƙasa ta gabas, sai da ya aika musu da kwafin Alkur'ani. Wani yana maka tun a lokacin shi musulunci ya kai. Sannan yamma haka, shi yasa ko lokacin 90s ɗin nan da aka yi yaƙin Bosnia Herzegovina, makirci ne na Turawa su ta da ƙasan musulmi a tsakiyar Larabawa. Da Croatia da wane ne da wane ne ta balle, ko jamhuriyar Croatia ne ko ta balle, aka samu Croatia, aka samu wane ne wane ne wane ne, daga aka balle yaƙi. To annan aka ɗaiɗaita Bosnia Herzegovina, aka ɗaiɗaita ta, aka tada ta aiki, aka kwashe suka zama 'yan gudun hijira, aka watsa su a garin Turawa, yaran da sauransu kawai shikenan suka tada ƙasar musulunci a tsakiyarsu. Wannan makirci ne suka kulla, suka tabbatar da abin da suka tabbatar. Amma dai har yanzu Allah ya ki sai ya tabbatar da addininsa, saboda manzo Allah ya gaya mana, ya an nuna mishi karken gabas da karken yamma, kuma fassarar shi shine musulunci za ta nausa karken gabas, za ta kai karken yamma, amma kudanci da arewaci akwai matsala. Shi yasa in ka je nan zaka ga tantabarin arna ne na karke za ka gansu. To za ka sa in ka je nan za ka ga rayuwar da suke rayuwa ne na jahiliya tsantsagwaranta, don babu wani haske na shari'a ko na imani ko na musulunci da yake zagayawa a tsakaninsu. Ai akwai yadda suke cin mutane ko rayuwarsu ke suna cin mutane wanda suke rayuwa cikin dazuka. Za ka je ka ga fasadi da barna ga yanan kala-kala, rayuwa ake yi na tsafi, akwai su duk ga su nan. In ka je in ka leka irin wayannan ƙasashe za ka ga abin da suke faruwa kenan. Waye wannan da suke faɗe taɗi ne suna, amma ayyukansu jahiliya ne. Inda suke da cikakken yanci za a ce kowa da yanci, ko wani ma ya ga dama ya fito tsirara, ko gidajen baɗala da sauransu. To duk waɗannan jahiliya ce wanda za ka same shi a garuruwan kafirai ɗin nan. Wa kad yakunu fi shakhsin duna shakhsin, kuma za ka iya samun jahiliya a tare da wani mutum banda wani mutum. Kan rajul qabla an yaslim, kaman musulmi kafin ya mutum kafin ya musulunta yana da jahiliya tare da shi. Fa innahu fil jahiliyati, to ya kasance a cikin jahiliya saboda me? Saboda tsarin rayuwar shi babu Allah a ciki, ba manzon Allah ko. Wa in kana fi daril islam, ko da ya kasance a cikin me garin musulunci ne. Yanzu Obasanjo jahili ne ko ba jahili ba? Eh, jahili ne. Ba yana Najeriya ba ne? Najeriya kasan wane ne? Kasan musulunci ne.
Ƙasa ne da musulmai.
Na?
Da musulmai ne.
Ƙasa ne wanke da musulmai, ba ƙasan musulunci ba ne.
Da musulmai ne.
Ƙasa ne da musulmai a ciki, amma Najeriya ba ƙasan musulunci ba ne. Shugaban Najeriya ba musulmi ne a kan makallau. Shugaban Najeriya ba musulmi ne, mataimakin shi musulmi.
Da musulmai a ciki.
Amma ba ƙasan musulunci ba ne. Kaduna garin musulunci ne?
Garin musulmai.
Garin musulmai ne? To Zaria ba?
Garin musulmai.
Yanzu duk Najeriya ba ƙasar musulunci, Zamfara to
Garin musulmai ne.
ba ƙasar musulunci ba ne?
Yawa, garin musulmai ne.
To yanzu ina ne ƙasar musulunci?
Saudiya su.
Saudiya su ne suke aiki da tsarin shari'ar musulunci, shi ya saka zama garin musulmi. To Afghanistan ma haka. Afghanistan
Afghanistan.
Eh, su ma tsarin musulunci suke practice ne. Ko?
Su ma Zamfara haka suka ce.
Eh, Zamfara su ma.
Zamfara.
Eh, ai tsarin musulunci ai an kaddamar da shari'a ko ba a soke a zamanin Yariman Bakura.
Yaushe yau?
To a taƙaice dai abin da muke cewa, abin da malam yake so nan na buga misalai ne don matsalolin su ƙara fitowa fili.
Wurin gaya maka.
Na'am.
Duk ƙasar nan da ake cewa Da yawa ka je ka bincika a kotuna, ƙananan kotu da manyan kotu, inda mutum ya yi laifi aka yanke hukuncin kisa a zamanin da aka je aka kashe.
Eh, haka ne, gaskiyar ka.
An yanke hukuncin kisa.
Eh, ba a yi ba kuma.
Gwamna zai sa hannu a kashe.
Ya ƙi sawa.
Ya sa.
Ya ƙi sawa. Ai ka ga laifin gwamnonin ne.
A da musulmi waye shugabannin?
Su kuma su Allah zai tambaya.
To. Eh?
Su Allah zai tambaya. Ƙasa ne wanda yake da musulmi a ciki.
Yawwa, musulmi sosai.
Haka.
Har ma duk duniya da ba inda ake karatun Qur'ani irin Najeriya.
Kuma su ne mafi yawa. Haka ne, ba ma inda ake yin musuluncin aikace kamar Najeriya.
Yawwa, irin Najeriya.
A Najeriya ma arewacin Najeriya.
Yawwa, to kaga mun samu
Shi yasa suka kawo wayannan tsare-tsaren nasu. Duk wayannan tashoshin sun kawo ne fa bisa wannan manufan su rushe tarbiyya. Ina gaya maka, ko ka so ko ka so, ko in so kar in so, duk wayannan tashoshin da suka kawo yanzu kake suna cin karansu ba babbaka. Billahi azim an zo a rusa tarbiyyar musulunci ne a wurin matasa. Dama su ne target ga su. Mu muna kan hanya, rayuwar abin da ya rage ɗan kaɗan ne. Su ne generation za su taso, an gurɓata musu tunani nan da shekara 20 30 suna da mission, sai su da san shekara 50 a lokacin za su cimma burinsu. Yanzu ɗan yaro kamar wannan sai ka gan shi ya yi shiga ko arnan Amerika sai haka ya zama ɗan hip hop. Ko an koya masa zafafa 10, ya ga ɗan yaro a studio yana waƙa, shi kenan daga nan ya fi interest, shi ma haka yake so ya zama. Ya watsar da hadda, ya watsar da islamiyya, yana so ya zama zafafa 10. An zo da wasu fina-finai da wani tasoshi, wani an zo an yi rufe kare da fatan akuya. Wannan shirin da suke cewa menene Izzar So, wai a ce wai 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 ai suna me sunan shi, wai wai suna yaɗa manufa. Sun karo manzon Allah a ciki, wanda sallallahu alaihi wasallam din ma iyakan shi a leɓen su ba daga zuciyarsu yake fitowa ba. Ba su iya faɗe ba wallahi. Duk abin da suke jawowa ba su iya faɗe ba. Za ka samu a baki aka samu su a nan a leɓe, iyakanta kuma a nan. Shi wanda zai zo yana anjima za ka gan shi yana waƙa, yana rawa da yarinya balagaggiya suna rawa, ta sa siket, ta sa minis, ta sa t-shirt, ta yi gyara ɗan kwali. Shigar da annabi ya ce kasiyatin ariyatin ma'ilatin milatin, shigar da annabi ya ce sun fani min ahlan nari lam arahuma, ya gaya mana irin waɗannan mutane. Za ka ganta anjima wai kuma a ce wai ka shine da aka zo ana fira da shi, wai yaushe za ku rufe Izzar So? Ya ce ai duk wanda zai ce ma yaushe za a rufe wai bai kishin musulunci. Ka ji su. Duk abin da malaman nan suke yi, su ba kishin musulunci suke ba. Inda ake tallata musulunci da kare manzon Allah martaba wai sai su. Wannan kuma shine abin da aka dora wa mafi yawa daga cikin al'umman mu. Suna ganin duk badalan da ake a ciki, tunda dai ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shikenan.
To su baɗalin da suke yi, suke ce suke sa manzon Allah, menene ba baɗalin ba?
Haka ne.
A musulunci ka taɓa jin an ce nigogin manzon Allah?
Ina fa?
Eh?
Ko dan laudu.
Ka taɓa jin? To duk ga su ana faɗa.
Allah ya tsare mu. Wallahi sai mun yi taka tsantsan. Ba ma fi zamanin mutlaq. Malam yake ce amma a wani zamani fala jahiliyyatu ba'da a wani zamani mutlaqin zamani, misali a ce a wannan zamanin namu ko zamanin iyayenmu ko zamanin kakanninmu wanda duk suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsukin shekara da suka rayu a ciki ko wasu irin generation ne, sai ce fala jahiliyyatu ba'da mab'asin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu sauran jahiliya bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. La ikraha fi din kad tabayyana rushd min al-ghayy tana nan. Babu tilastawa cikin addini. Ta'ala ya ce an yi walƙiya, rana ta haska ko'ina, duk wanda bai karɓa musulunci ba ya samu ya zauna ne. Amma daga nan musulunci na nan za ta ci gaba da tafiya har duniya ta zo kusan karke. Dan a karken duniya za a koma baya, za a koma jahiliyan inda za a watsar da komai. Sai ya zama da Allah madaukakin sarki zai aiko da wata iska ta zara masu imani ta cire musu rai gaba ɗaya, sai a bar sauran tantirai fajirai. Manzon Allah dan ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai in an daina cewa Allah ko Ba ruwansu da masallaci, za a kulle masallaci, ba ruwansu da sallah, ba ruwansu da komai sai baɗala. Duniyan kaɗai suka sa a gaba. Shi yasa a lokacin da aka yi wancan dogon daren za su yi bacci na uban gari su kasa farka su ga rana ya ƙi kasa fitowa. Daga nan sai kowa ya shiga cikin taitayin shi ya ce to ko fa ba lafiya, ku zo mu tafi masallaci. Kowa ya ɗauko da duma ranar an tuna da masallaci, ai kafin a buɗe masallaci rana ta fito daga yamma. Shikenan, me ya rage? Busa ƙaho. Daga lokacin duk wanda ya ɓoye dukiya, lokacin wanda ya zakka ba ta, wanda ya sallah, duk abin da mutum ya ko tuba kai ba ta amfanin ka. Duk wani aiki na alheri da kai, ko sallah mutum ya ko karɓar ta ba a yi, Allah baya so. An zo karke. To daga lokacin ba yadda kake ganin bawon rake a titi haka za ka riƙa ganin kuɗi. Yanzu tiriliyoyin da aka ce wane na da shi, to in har ya inda zai je lokacin, to gidan wa zai kai? Ai zai je ya ɗibo kuɗin ne ya kawo gidan injiniya ce ga shi kila ka sai data, to kai kuma me za ka yi da shi lokacin? Ya ce ai baka, ai me zan yi da shi bayan rana ta fito daga yamma? Ya ce da Allah karɓa dai, ta ce a'a. Bayan ba a ganin shi sai ƙarfe 12, amma ƙarfe 6 zai buga maka ƙofa, ya buga ya buga ka ki karɓa, sai ya fito ina zuwa daidai kwanan gidanka sai ya zazzage kuɗin, buhun ya fi mai kuɗin, saboda zai je zuba wani. To daga nan iska zuba zai daidai da shi ba. Wallahi da kaga takardu da bawa da ke a titi, haka zaka ga dukiya suna yawo falfal, dalolin nan da suka koyi sun ki fitowa su ciyar, au it'amun fi yawmin zi masgaba. To akwai ranar da ba za ta musu amfani ba, watsa da shi za su in dai har suka kai wannan lokacin. Allah ya tsare mu. Malam ya ce babu jahiliya bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yazalu min ummati ta'ifatu zahirin ala al-haq. Da wanda Annabi yake cewa wasu al'umma ba za su gushe ba a cikin wasu mutane a cikin yankin mutane ba za su gushe ba a cikin al'ummata waɗanda Allah madaukakin sarki zai rinka taimaka musu akan gaskiya ila qiyamus sa'a, har zuwa ranar alkiyama. Malam ya ce wal jahiliyatul muqayyada, jahiliya wanda take keɓantacciya, kad tujadu fi ba'd diyar muslimina, ana iya samun su a wasu garuruwan musulmi kamar yadda mu ma ga su nan muna kallon su a ko ina. Wa fi kasirin min al-ashkhas al-muslimin, kuma za ka iya samun su a cikin da yawa daga cikin ɗaiɗaikun mutane musulmi. Kama kala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi da Muslim ya rawaito, manzo Allah ya ce arba'un fi ummati min amril jahiliya, ai ɗabi'u guda huɗu wanda yake tare da al'umma ta al'amar ɗabi'u ne wanda yake na al'amarin jahiliya. Manzo Allah ya ce la yatrukuna kunna, kuma ba za su bari ba. Saboda haka duk wanda kaga yayi wannan, to ka ce a tare da shi akwai mai akwai jahiliya. Manzo Allah ya ce alfaharu bil ahsa, mutum ya rinka maka alfahari yana dukan maka ƙirji, shi dan gidan wane ne, asalin shi, dangin shi, dangantakansa, ai mu ƴaƴan jikokin kaza ne, yana maka alfahari ne dan kai ya danne ka, ya nuna maka kai baka isa baka kai ba. To duk wanda yake alfahari da dangantakansa ko nasabansa dan ya zalunci wani ko dan ya wulaƙanta wani, to wannan jahiliya ne, wannan ɗabi'ar su ne. Manzo Allah ya ce wa da'anu fil ansab, da kuma suka, ka soki mutum saboda bai dangantakansa. Kila ɗan gidan mai faskare ne, kai ko ɗan gidan injiniya ne, saboda kai babanka injiniya ne, shi baban shi mai faskare, sai ka walakanta shi saboda sana'an gidansu, ko ka walakanta shi saboda aikin gidansu, ko ka sana'a walakanta shi saboda matsayin baban shi ko wani abu nashi ta kowane ɓangare. Ina fata an gane, kowane ɓangare ka soki mutum da shi, kowane dangantaka ta kowane ɓangare, duk wani abin da mutum ke da alaƙa da shi, ka soke shi saboda wani, ka wulaƙanta shi don ka muzanta shi. Manzo Allah ya ce jahiliya ne, ba a yi. Dan gidan waye? Dan gidan matsiyata kawai, ba dan gidan wane ba ne, ko ba dan gidan wane ba ne, ba dan gidan kaza ba ne, ba sana'a gidansu kaza ba ne, kuma sana'a ne wanda Allah shi ya ga dama ya ɗora su akan wannan, kai da ba su kai ma ba za ka rayu ba. Wallahi mutum ko kwasan kashi yake misali, ka soke shi da wannan, jahiliya ne. Inda Allah bai ɗora shi akan wannan ba, kai da ka shiga. In masan gidanka ya cika a matsayinka na Alhaji mai fanta ba sama, a matsayinka na yallaɓai, to ka zo ka ce ina mai kwasuwa, duk ka rasa, yanzu sai ka shiga kushi. To ashe ka ga kasancewansu a wannan tsarin suna maka, saboda haka ba su kansu za ka yi ba. Manzo Allah ya ce wal istisqa bin nujum, da neman shayar da fari, shayar da ruwa ta hanyar taurari, ko a roƙi taurari su kawo ruwa, jahiliya ne. Wan niyaha, ga wata Wanda ta gani kukan mutuwa, anniyaha, kukan mutuwa irin na me, na tada zuciya ɗin nan da sosarar duk wanda ya saurara. Manzo Allah ce annaiha in lam tatub, masu irin wannan kukan in ba su tuba ba, ranar alkiyama za su tashi Allah madaukakin sarki ya yi musu riga na farin wuta. An gane? Haka nan kuma za a musu falmar na farin wuta, a yi musu wani silke ko riga na me, na kuraje jarab, wanda suka ce kirci, wasu malamai suka ce ta fi kirci bala'i, cuta ne wanda ita ta kama fata, duk abin da ya taba bala'i ne. Sannan kuma a sa musu riga na farin wuta, suka ce farin wuta sanadari ne wanda shi kuma ke kama wuta na ƙarke, to haka za a sa mishi a jefa ta wuta. Allah ya tsare mu. Saboda haka kukan mutuwa yana daga cikin jahiliya ne, ba shambe ba.
Ka yi tsallake ne malam.
Eh?
Ko ka yi tsallake ne, na ga namu bai shigo.
Ba a na kawo maka hadisin ne duka, ba tsallake ne ba, nan bai kawo ba, na kawo maka karken hadisin ne. An gane da kyau. Saboda haka ashe wannan ɗabi'u guda huɗu jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Na farko, alfahari da dangantakarka, kai ɗan kaza ne, ko kuma ka soki mutum saboda nasaban shi, ko kuma mai neman shayar da fari ta hanyar tauraro. Ko yanzu a yi ruwa misali, watan August ya kama jiya ko yau, sai a waye gari an narka ruwa, sai ka ce ai August ta nuna kanta. Kaga wannan jahiliya ne, saboda wannan ɗabi'a ne na jahilai, na jahiliya. Su sun kasance idan an yi ruwa sai su ce laqad sadaqa nau'u kaza, kai hakika tauraruwa kaza ta yi gaskiya, ta nuna kanta. To kai ma yau aka tashi aka baka daura ka ce ba August ba, August ta kama ko ai dama. To kaga wannan shi ma jahiliya ne. Sai kukan mutuwa. Manzo Allah ya ce ana ma wanda ya mutu azaba da kukan wanda yake da rai. To ka ce ai Ubangiji ta ce wala tazru waziratun wizra ukhra. Malamai suka ce kware da gaske, kuma tabbas haka ne. Me matsalar shi? Saboda rashin tarbiyya da yayi, ya san gidansu an mutu ana irin wannan koke-koken ri ri ri, bai hana ba. To rashin tarbiyya a kai, to shi yasa ya zama zai ɗiba nashi kasan na azaban shi ma. Amma in ka san ana yi, ka ce in na mutu kar a yi, to ko sun yi, to wannan kai baka da matsala. Ina fata an gane. Malam ya ce wa qala li Abizar, Abizar manzala yake ce masa innaka mru'un fika jahiliya. Lokacin da ya soki Bilal ya ce dan bakar mace kawai. Kaga bakar mace launin fata ne, ya soke shi da shi saboda baban shi baka ne, shi dan Afirka ne Bilal ai. Ta'ala ce inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce mene ta'arafu ne kawai, inna akramakum indallahi atqakum. Ko to sai ce dan bakar mace, ya je ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce kai Abi Huraira, ka soke shi saboda mahaifi da mahaifiyansa. Sai ce innaka imru'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda yake akwai jahiliya tare da kai. Wani hau zalika da makamancin wannan hadisi yana na a cikin Bukhari da Muslim. Shi yasa shi kuma Abizar da ya ji haka magana ta tada mishi da hankali, bai wata wata ba sai ya zo ya ba Abi Hurairah, ya ba Bilal haƙuri. Mai sunanka ko kai ne mai sunan? Ya kwanta ya sa kumatin shi a ƙasa, ya ce ba zai ɗaga ba, ɗan faran mace ba zai ɗaga kumatin shi ba har sai ɗan baƙan mace ya taka kumatin shi ko kuncin shi. Kaga ya kaskantar da kanshi a kan shi kenan, saboda abin da ya faɗa, saboda abin da manzon Allah ya gaya mishi. Ya ce to in haka ne kuwa, ya sa kuncin shi a ƙasa, ya ce sai ɗan baƙan mace ya taka ɗan faran mace sannan zai ɗan faran mace zai tashi. Kaga dai duk inda muka je muka dawo, su kan mutane da inda suka fito ko da inda suke, hatta da anguwa fa, hatta anguwa ka soki mutum wai saboda shi ɗan anguwa ne, ka soke shi saboda anguwan da yake, shi ma jahiliya ne, anguwa kawai. Allah ya tsare mana imani. Kar muka laka muka daga hannu da naka muka haka da a naka muka kana so ka magana da wato lokaci yayi, insha Allah sai mu tsaya nan.
Ha? Eh? A
Da fatan abin da muka karanta daidai, ni da ku Ubangiji ta'ala ya mana tare a cikin lada. Kuskuren da na yi, to wannan kuskuren dama daga gare ni ne. Allah madaukakin sarki ya nuna mini kuskure ya bani ikon gyarawa, kuma ya zauna a zukatan mu Ubangiji ta'ala ya goge mana shi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.